إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi aya ta 66, 63 a cikin suratul Araf. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum? Yanzu kuna mamaki dan tunatarwa ta zo muku daga wajen Ubangijinku, ala rajulin minkum, tare da wani mutum da yake tare da ku, yake cikinku, liyunzirakum, domin ya muku gargaɗi, wali tattaku wala allakum turhamun, domin kuma ku ji tsoron Allah, domin a jikanku, a yi maku rahama. Fakazzabuhu, sai suka karyatar da shi. Fa anjaynahu wallazina ma'ahu fil fulk, sai muka tsiratar da shi da waɗanda suke tare da shi a cikin jirgin ruwa. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, muka nutsar da waɗanda suka ƙaryatar da ayoyinmu. Innahum kanu qauman amin, lalle hakika su sun kasance mutane ne makahin zuci zukata, waɗanda suka ƙi yadda su karɓi gaskiya saboda makantar zukatansu. Waɗannan ayoyi guda biyu, aya ta 63 zuwa 64, cikon kissar Annabi Nuhu ce da muka fara jiya. Bayan Annabi Nuhu alaihi salam ya kira mutanensa zuwa ga tauhidi, ya umarce su da kaɗai ta Allah shi kaɗai, domin ba su da wanda ya cancanci a bauta mashi in ba shi ba. Ya kuma gaya masu dalilin kiran zuwa ga tauhidi, shine ji masu tsoron azabar wani yini mai girma. Sannan mun ji yadda manyan gari suka ba shi ansa, har suka ce suna ganin shi batacce ne, wanda wannan ita ce ɗabi'ar manya. Galibinsu ba su cika karɓar gaskiya nan take ba, su kuma suke jayayya da ita. Mun kuma je da ya mayar masu da martani ta ruwan sanyi, ya ce masu ko kusa shi baya batacce ba ne, shi manzo ne daga Ubangijin talikai. Ya kuma faɗi aikinsa, wanda shi ne aikin dukkanin manzanni, isar da saƙo ta hanyar hikima da balaga da fasaha da ƙwarewa wajen zance da isar da saƙo da yin nasiha.
Ya kuma gaya masu ya fa san abin da ba su sani ba daga wajen Allah. To bayan wannan jawabi na wannan annabi manzo, sai yake ce masu da ya fahimci sun yi mamaki, dan dama wannan kamar da Sheikh Muhammad Al-Amin Shingidi rahimahullahu ta'ala ya ce ita ce ɗabi'ar dukkanin al'ummomi da suka shuɗe. Kowace al'umma da Allah ya ba mu labarinta, tun daga Annabi Nuh wanda muke cikin kissarsa a nan, har a dangane da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da Annabi Nuhu ya faɗi a nan shine ɗabi'ar mutane. Galibi mutane suna mamaki, wai ya za a ce Allah ya aiko da mutum ya zama annabi manzo? Kuma wannan shine abin da ya hana ma mafi yawan mutane yin imani. Dan me za a aiko da mutum? To a nan kun ji da ya fahimci sun yi mamaki, shi ne ke ce masu ba wani dalili na yin mamaki, don ba abin da zai sa a yi mamaki, domin dai ya zo da dalilai da ayoyi da hujjoji da suke tabbatar cewa shi manzan Allah ne. To ban ga abin da zai sa su yi mamaki ba. To shine shi da kanshi yake ce masu, awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum? Yanzu kuna mamaki dan tunatarwa ta zo muku daga wajen Ubangijinku, ala rajulin minkum. Ala a nan kuda ta ɗauki ma'a, sai ya zama ma'ana ita ce ala rajulin minkum, ai ma'a rajulin minkum, tare da wani mutum da yake cikinku, ba bare ba ne, ba bako ba ne, ba wanda ba a sani ba ne, wanda kuka sani ne, wanda ya tashi cikinku, ya rayu cikinku, kuka san shi, kuka san ɗabi'un shi, kuka san gaskiyar shi, kuka san yadda ya tashi da kamun kai da gaskiya da riƙon amana. Bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa yaudara ba, bai taɓa faɗin abin da ba daidai ba. Kun san shi, a cikinku yake. Kamar yadda Allah ya ce, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Ba mu taɓa aiko wani mutum ba, ba mu taɓa aiko wani manzo ba face da harshen mutanen shi. Zai zo da yaransu ya yi magana da su irin magana da suke fahimta. Sannan Allah ya ce, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Rijal min ahli alqura su Allah yake aikowa. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Dan har ba ku sani ba, ku tambayi malamai su gaya muku. To kaga Allah na aiko mutum cikin jinsin mutane, kuma ya aiko shi cikin kabilar shi, in banda annabin ƙarshe. Shine Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Shi manzon ƙarshe an aiko shi ga kowa, farare da baƙaƙe, Larabawa da Ajamawa, mutanen zamanin shi da mutanen zamunin da za su taho bayan shi. Shi kaɗai ke da wannan matsayi. Amma duk annabawa manzanni ne, a mutane ne, sannan an aiko su da yaren mutanensu. To da haka Annabi Nuh yake mamaki, yake ce, awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum. To ala a nan ko dai ta zama ma'a, ko kuma ta zama ala lisani rajulin minkum. Ya zo muku da yaranku, kuma shi ɗaya ne daga cikinku, ba baƙo ba ne, kun san shi, kun san gaskiyar shi, kuma ya zo muku liyundirakum, domin maku gargaɗi. Kamar yadda faɗi a can baya, ya ce masu, inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. To shine ma'anar liyundirakum a nan, ni ina ji muku tsoron azabar wani babban yini. To shine Allah ya dunkule wannan jin tsoron da yake masu, ya dunkule shi a nan, ya ce liyundirakum, domin ya maku gargaɗi. Sannan gargaɗin duk ya shiga cikin cewar Allah a can baya, uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Duk wani na cikin gargaɗin da ya musu. Sai kuma ya faɗi dalilin gargaɗin.
Sai ya ce wali tattaku, domin ku samu takawa, ku kiyayi abin da zai kai ku ga waccan wuta ta yini wanda yake mai girma. Wala allakum turhamu, domin kuma a jikanku, domin duk wanda ya kaɗe ta Allah da bauta lalle za a jikan shi. To na muku wannan gargaɗi don ku samu takawa, don kuma ku samu jinkan Ubangiji. Fakazzabuhu, sai suka karatar da shi. Fa anjaynahu wallazina ma'ahu fil fulk, sai muka tsiratar da shi tare da waɗanda suka yi imani da shi a cikin jirgin ruwa. Wannan ma jumla ce a dunkule. A cikin wasu ayoyin Allah maɗauki sarki ya faɗi yadda al'amarin ya kasance. Ya ji ta fama kamar da muka yi ishara. Duk wanda ya karanta suratu Nuh zai ga yadda ya kira su zuwa ga Allah. Ya yi kiran a bayyane, ya yi a asirce, sannan ya shelanta, ya ɗaga murya, ya kira su a matsayin ɗaiɗaiku, ya kira su a cikin jama'a, ya kira su da daddare, ya kira su da rana. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara. Yace ya Allah, na kira su da rana, na kira su da daddare, amma wa'azin bai amfani da su komai ba sai gudu da tserewa da rashin yadda da abin da ya taho da shi. Wa inni kullama da'awtuhum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Sannan ko son sauraron shi ba su yi, don haka suke sa hannu 'yan yatsunsu a cikin hannu a cikin kunnuwansu, sannan su ruhe kansu da huskokinsu don ma kar ma su gan shi, su juya su ba da baya su gudu, su yi girman kai, su kangare, su ƙibin abin da ya taho da shi. Bayan abin da muka ji a baya, ya ce wa asrartu lahum israra, ya sirranta magana, ya bayyana, ya shelanta, amma ina ba su yi imani ba, ba su yadda ba, ba su aminta ba, suka ɗore akan kafirci, har suka ɗora ma cewa jama'a su wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'a wa yaghutha wa yuqa wa nasra. Suka ta shela. To da al'amarin ya kai ya kawo, bayan azabtarwa da wulakantarwa da maganganu mara kyau marasa daɗi da suka yi mashi. To bayan wa'in abubuwa sun faru, kuma ƙarshe Allah ya ce wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Da wannan sako ya zo na cewar Allah an yi ma annabi Nuhu wahayi cewa fa ba wanda zai sake imani da kai, shikenan cikin mutanenka ba wanda zai sake imani da kai sai wanda dama sun ga sun yi imani. Sana wata sura Allah ya ce wa uhiya ila wa muka Allah ya ce muka yi wahayi ga annabi Nuh an isna'il fulk, ka tsaya ka sassaka jirgin ruwa. Bayan an bashi tabbacin ba wanda zai sake imani, sai ga umarni ya ƙara zuwa na cewa ya sassaka jirgin ruwa. Yana cikin sassaka jirgin ruwan, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. Sai suka fara izgili. Duk lokacin da manya wanda su ne farkon wanda suka fara ja'in ja da shi, to duk lokacin suka zo suka wuce suka ga yana sassaka jirgi, sai su fara masa izgili. Sai ya ce to in dai kuma na izgili, mu ma za mu rama, mu ma za mu maku izgili. Bayan wannan ya kai ƙarshe, Allah sai umarce shi da cewa ya hau da mutum bibbiyu, namiji da mace, wanda suka yi imani a saman wannan jirgin ruwa. Haka ko aka yi. Allah maɗauki sarki bayan annabi Nuhu ya ƙare bin umarnin da aka yi masa na ɗaukar waɗanda suka bi shi suka yi imani da shi, kuma aka ba shi tabbacin ahalin shi duk za a tsiratar da su banda matar shi. Kuma Allah ya haka, kuma Allah ya fara gwada alama ta cewa Ga alamar saukar ruwan nan za ta zo, ga alamar halakar wannan za ta zo. Suka fara ganin ruwa suna bulbula da ƙarƙashin murahu da tanduna, tandar da ake waina da ita, ƙarƙashin murhunta ruwa suka fara bulbula. Sannan ka ba Annabi Nuhu umarni, sannan Allah ya ba sama da ƙasa ruwa, ya ba ƙasa sama da ƙasa umarnin su sauko da ruwa. Allah ce sama ta sauko da ruwanta, ƙasa kuma ta bulbulwar da ruwanta, kamar da bayanin wannan zai zo a cikin wata sura insha Allah. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, sai ga ruwa sun haɗu akan umarnin da aka kaddara, ruwan sama, ruwan ƙasa. Annabi Nuhu na cikin tafiya sai hango ɗan shi yana nesa da shi, ya daga murya na kira ne, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafiri. Yace ya kai ɗana, zo ka hau tare da ni, zo ka shiga jirgin ruwa, kada ka halaka, kaka zama cikin kafirai wanda za a halakar. Yana tsammani yana kan imani. Ina sai dai ya ce masa sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, shi zan je hawan can dutsen, shi zai kare ni daga ruwa. Suna ƙara wannan magana, wa hala bainahum al-mawj, kawai sai ga igiyar ruwa ta sha makance tsakaninsu, sai ya halaka. Da haka bayan an tsirar da Annabi Nuh, an umarci sama ta riƙe ruwa, ƙasa ta tsoce ruwa, sai Annabi Nuh ya yi addu'a, ya ce ma Allah, inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq. Ya ce ya Allah, ɗana fa yana cikin iyalina, kuma kai ma alƙawli a can baya zaka tsiratar da ni, ni da iyalina. Sai ga kira daga Allah, Allah na gaya ma Annabi Nuh cewa innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Ba ɗanka ba ne, ba yana kora ɗansa na tsatso ba, yana kora ɗansa na imani. Ɗansa ne na tsatso, amma da bai yi imani ba, imanin bai amfane shi, rashin imanin dangantaka bata amfane shi ba. Shikenan Allah ya ma Annabi Nuh waɗa cewa kaka sake roƙo na abin da baka da iliminsa. Annabi Nuh ya tuba ma Allah. To shine duk wannan kissan mai tsayi ta maganar an yi wahayi ga Annabi Nuh, an sanar da shi ba mai ƙara imani cikin mutanenka sai wanda ya riga ya imani. Maganar an umarce shi da ya sassaka jirgin ruwa, da abin da ya biyo na izgili da wasa da hankalin shi da mutanen shi suka dinga mashi, musamman manya daga cikinsu, da maganar fitowar ruwan da fara bulbulowarsu da saukowar ruwan da hawan jirgin da abin da ya faru tsakanin Annabi Nuh da ɗansa, duk su ne nan duk Allah ya dunkule ya ce fa'anjainahu wallazina ma'ahu fil fulki, sai muka tsiratar da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi a cikin jirgin ruwa. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, muka nutsar da waɗanda suka karyatar da ayoyinmu gaba ɗayansu, ba wanda ya saura. Kisa ba da ake faɗa cewa wai akwai wani mutum mai tsayi wanda shine ya saura, wannan ƙarya ce. Allah ya tabbatar da cewa kowa ya halaka. Da haka Allah ce wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, ba wanda ya saura, duk duniya kaf wanda ke doronta a lokacin ya halaka. Innahum kanu qauman amin, sun kasance mutane makahi. Makantar zuciya ake nufi a nan, ba makantar ido ba, domin dama Allah ce game da makantar ido, innaha la ta'mal absar, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Makantar zuciya ake nufi. Haka cewar Allah, lima hashartani a'ma faqad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. To wannan sanadiyar makantar zuciya ce. Da yanzu zuciya ta makanta, to ganin ido bai da amfani. To da haka nan da Allah ya ce innahum kanu qauman amin, su sun kasance mutane makahi, makantar zuciya yake nufi. Sannan irin wannan mamaki na mutum ya zo a matsayin annabi manzo, shi fa ne Allah ya hakaito muna da cewa shine ɗabi'ar al'ummomi daban-daban. Al'umma Annabi Nuh, wannan ita ce shine halinta. Haka abin da za mu zo mu ji game da mutanen Hudu, ɗabi'a su ce. Haka dukkanin al'ummomi da suka shuɗe haka suke. Kowace al'umma manzo ya zo mata sai su yi mamaki, ya za a ce a aiko mutum? Wasu ma sai su ce wai don me ba aiko da mala'ika ba? Ya za a aiko muku da mala'ika ko kuna mutane? Ya za ku fahimci mala'ika? Ya za ku iya rayuwa da shi? Ya za ku iya magana da shi? Amma mutum ɗan uwanku Allah ya zaɓa, ya mutunta, ya girmama, ya karrama shi, ya aiko shi domin ku fahimce shi, ku fahimci saƙon da yake tare da shi. Yanzu ni nan ga ina magana da ku, duk wanda abba haushe zai fahimci me nake faɗi, zai gane. Sannan ni mutum ne, ku mutane ne. Amma yau da ce aljani ya bayyana, ina kai na iya fuskantar shi? Ina kai ina iya rayuwa da shi? Ina kai ina iya magana da shi? Haka da a ce mala'ika ne aka aiko da irin halitta ta, ko aljani da irin halitta ta, ba ka iya zama da shi, don halitta su ba irin tamu bace, tushen su, asalin su ba irin namu ba ne. Da aka aiko mutum jinƙai ne ga mutane, tausayi ne gare su don su fahimci abin da yake faɗi, kuma jinsi ne irin jinsin su, ba su firgita don ganin shi, ba su tsorata don ganin shi, hankalinsu bai tashi, ba su samun wata matsala. To amma wai abin mamaki sai ga mutane suna cewa wai dan me za a aiko da mutum? To irin wannan mamaki da mutanen Annabi Nuhu suka yi na ganin cewa wai dan me za a aiko da mutum a cikinsu, shi mutanen Annabi Hudu suka yi, shi ma dukkanin al'ummomi gaba ɗayan suka yi, har zuwa al'ummar da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Allah ya faɗi wannan wurare da yawa. Yanzu kamar abin da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo mamaki mutanen Makka suka dinga yi. Ha Allah ke cewa akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nas. Yanzu mutane suna mamaki dan mun yi wahayi ga wani mutum da yake cikin su, muka umarce shi da ya gargaɗi ga mutane. Mutumin nan fa kowa ya san tushen shi, ya san asalin shi, dan babban gida ne, dan asali ne, tarihin shi a fili yake, uwaye da kakanni, ɗabi'unsa da halayensa kyawawa ne, an san shi, an san gaskiyar shi, an san riƙon amanar shi. Don haka ma suke ci mashi Muhammadu Amin. Ba su taɓa jin ƙarya daga bakin shi ba, bai taɓa bautar gumaka ba, bai taɓa wasu ayyuka na ashe ba, balle ya sha giya ko ya wasu ɗabi'u wa'anda za a ce tir ko a ce asha. Da haka da ya taho, farko abin da ya fara yi masu, jaraba su ya yi don su ba da shaida su da kansu. Ya ce me za ku ce da zan ba ku labarin mahara sun kawo muku hari, suna nan bayan dutsen nan, me za ku ci game da wannan magana tawa? Suka ce ai kai mai gaskiya ne, ba mu taɓa jaraba ƙarya daga wajenka ba. Ya ce to ni manzo Allah ne zuwa gare ku. Sai kai suna mamaki. Hare to shine Allah ke cewa akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nas. Yanzu mutane suna mamaki idan mun aiko da mun yi wahayi ga wani mutum daga cikinsu mun ce ya gargaɗi. Haka kuma Allah ce bal ajibu an ja'ahum mundirun minhum, bal ajibu an ja'ahum mundirun minhum. Sun yi mamaki dan manzo daga cikinsu ya zo masu. To irin wannan mamaki da mutanen Annabi Nuhu suka yi ga annabin farko, irin shi ne mutanen annabin ƙarshe, annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka yi. Haka ma sauran al'ummomi Allah ya ba mu labari. Kuma su mamakin su, waya za a ce mutum ya zama annabi manzo, mutum Allah ya aiko shi, kamar yadda Allah ya ce zalika bi annahu kanat ta'tihim rusulun bil bayyinat faqalu abasharun yahdunana fakafaru wa tawallaw wastaghna Allah wallahu ghaniyyun hamid. Sun ce wai Allah ce zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum, dukkanin al'umma manzanni abin nan, dukkanin al'ummomi da suka shuɗe sun kasance suna cewa wai ya za a ce lokacin da manzanni suka zo masu suna cewa wai ya za a ce wai mutum ne A basharun yahduna na, mutum ne zai shiryar da mu? To mamakin an aiko mutum shi ya hana su imani. Da haka Allah ya ce fa kafaru wa tawallau, suka kafirta, suka juya, suka bada baya. Wastaghna Allah, Allah ya wadata da barin su. Wallahu ghaniyun hamid, Allah dama mawadaci ne, mai godiya ne. Kuma haka Allah ya ce game da Samudawa, wanda bayanin su zai zo nan gaba: kazzabat Samudu bin nuzur faqalu abasharun minna wahidun nattabi'u. Samuda ma sun karyatar da mai gargaɗi da kuma gargaɗin da aka yi musu. Suka ce yanzu mutum ɗaya ne zai shirya da mu? Haka sauran al'ummomi suka dinga faɗa, har suna ce mutanensu: wala in ata'tum basharan mithlukum innakum idan la khasiru. Inda kuka kuskura kuka yadda kuka yi da'a kuka yi biyayya ga wani mutum irin ku, to wallahi kun yi hasara. To haka dukkanin al'ummomi da ka ji ka sani haka suke. Kullum mamakin su ya za a aiko da mutum. Da haka Allah ya dunkule bayanin su ya ce wa mama na'an nasa an yu'minu iz ja'ahum al-huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Ba abin da ya hana mutane imani lokacin da shari'a ta zo masu face maganar suka faɗa: ab'atha Allahu rajulan rasula, ab'atha Allahu basharan rasula. Ya Allah zai aiko da mutum? To wannan kada ka ƙara shi ne babban abin da ya hana mafi yawan mutane imani. Ya za a ce mutum aka aiko da shi? To haka kuma a yau ɗabi'un mutane haka suke. Na farko, in Allah ya fitar da wani mai wa'azi a cikin wani ƙauye ko a wani gari ko a cikin wata ƙabila, za su fara kallon shi da kallon mamaki, kallon reni. Sai ka sun ce shi ɗan wane, yaushe ya karatu, a gabanmu aka haife shi. Kaga wannan yana kama da irin abin da wancan kafirai suka yi na tunanin dan me za a aiko mutum. Su ko mutanen mu a yau, kai waye, dan wane ne kai, ka gadi karatu baka gada ba, kai dan talaka ne, dan me zaka zo ka zama mai wa'azi, kai waye, kai waye. A yau shi ke hana mutane imani. Da haka malamai suke cewa kar ka kalli mai magana, kalli maganar, sai ka girmama maganar ba mai maganar ba. In har shi bai da matsayin ka girmama shi, to dubi me yake faɗa. To kaji irin abun nan da mutanen Annabi Nuhu suka yi, har ya gano lalle suna mamaki dan me zai zama manzo, har yake ce masu awa ajibtum an ja'akum rajulun minkum. To irin wannan kuma akwai abin da ke kama da shi a cikin mutanenmu a yau. Sai kana da babban, sai kai dan babban gida ne, sai kai dan malami ne, sai in kai mai wani abin hannu ne, sannan a iya sauraron ka. To kuma wannan ba shine mizani ba da za a auna meye gaskiya meye abin da ba gaskiya ba. Da ka kalli abin da mai magana ke faɗa, kada ka kalli shi mai magana. Duk da shi ma yana da haƙƙi na a mutunta shi, a girmama shi, domin Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana daga darajojin masu ilimi sama da darajojin masu imani wanda ba su da ilimi. Kuma Allah ya gwama ambaton kansa da mala'ikunsa, ya haɗa su da malamai saboda girman su. Allah ya ce shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Sannan Allah maɗaukaki ya nuna misalan da ke cikin Alkur'ani ba mai gane su, ba mai fahimta sai malamai. Wa tilkal amsal nadribuha lin nas wa ma ya'qiluha illa al alimu. Daga malamin ya zama malami, yana da haƙƙi a girmama shi, a mutunta shi, a saurare shi, a yi aiki da abin da ya faɗa, don shi mai isarwa ne. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama warathatul anbiya, malamai magadan annabawa ne.
To wajibi ne mu karɓi gaskiya a duk lokacin ta zo. Kada kallon wanda ya faɗe ta ya hana karɓar ta. Kada kuma mu yi mamaki yaushe ya karatu. Yadda ba ma mamaki mai mulki in ya samu mulki, ba mamaki mai kuɗi in ya yi kuɗi, da bai kamata mai ilimi mu yi mamakinsa ba. Don shi ilimi horewa ce ta Allah. Wanda kada yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir. An sauƙi Qur'ani, haka wanda ya neme shi zai same shi cikin hanya mai sauƙi. قال ابن كثير رحمه الله: يقول تعالى إخبارا عن نوح عليه السلام أنه قال لقومه. Allah maɗauki sarki yana ba da labari a cikin waɗannan ayoyi, yana ba da labarin Annabi Nuh. Annabi Nuhu ya ce mutanensa: awa ajibtum an ja'akum dhikrun minkum? Kuna mamaki dan tunatarwa ta zo maku daga wajen Ubangijinku, ala rajulin minkum, daga wani mutum daga cikinku, liyundirakum, domin ya maku gargaɗi, wali tattaku, kuma domin ku samu takawa, wala alakum turhamu, domin kuma a jikanku. Ai la ta'jabu min hadha. Ma'ana wannan, Annabi Nuhu na cewa jama'a, kada ku yi mamakin wannan. Fa inna hadha laysa bi'ajabin, domin wannan ba abin mamaki ba ne. An yuhi Allahu ila rajulin minkum, Allah ya zaɓi wani mutum cikin ku ya masa wahayi ya zama annabi manzo, rahmatan bikum, domin jinƙai gare ku, wa lutufan wa ihsanan ilaikum, domin kuma ludufi, tausasawa da kyautatawa zuwa gare ku. Shi yasa Allah ya aiko manzo cikin ku, mutum daga cikin mutane, li'inzarikum, domin yi muku gargaɗi, wali tattaqu niqmatallahi, domin ku kiyayi abin da zai sa niƙimar Ubangiji, azabar Ubangiji ta sauka a kanku. Wala tushriku bihi, kada ku yi shirka da shi. Da kun yarda da wannan abu da ya faɗa, to za ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah ya haifar muku da kaɗai tashi da bauta, ya hana ku yin shirka. Daga nan wala allakum turhamu, sai ku samu jinkan Allah mai girma da ɗaukaka. Qala Allah ta'ala: fakazzabuhu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce sai suka karyata shi, ai fatamadau ala takdhibihi wa mukhalafatihi, sai suka dore akan karyata shi da kuma saba mashi. Wa ma amana ma'ahu minhum illa qalil, ba waɗanda suka yi imani tare da shi daga cikinsu sai ‘yan kaɗan. Kama nassa alaihi ta'ala fi mawadi'a ukhra, kama yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan wurare da yawa. In ka tattara kissoshin Annabi Nuh a cikin Alkur'ani mai girma, za ka ga yadda Allah ya yi wannan bayani daki-daki a wurare daban-daban, da irin famar da ya yi da kuma yadda su suka ƙaryatar da shi, suka kuma cutar da shi. Fa'anjainahu wallazina ma'ahu fil fulki. Sai Allah ya ce sai muka tsiratar da shi da wanda suke tare da shi a cikin jirgin ruwa. Wahiyar safina, shine jirgin ruwa. Kama kala, kama yadda Allah maɗauki sarki ya fito da sunan ƙarara a wata aya, ya ce fa'anjainahu wa ashabas safinati, sai muka tsiratar da shi Annabi Nuhu da kuma ma'abuta wannan jirgin na ruwa. Wa aghraqna alladhina kadzabu bi ayatina, sannan muka ƙaryatar da muka nutsar da waɗanda suka ƙaryatar da ayoyinmu. Kama kala, kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul Nuh, ya ce mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Saboda laifinsu na kafirci muka nutsar da su a cikin ruwa, sannan muka shigar da su wuta. Wanda wannan yana nuna gaskiyar azabar kabari, ko cewa azabar kabari gaskiya ce. Dan gashi an nutsar da su kafin alkiyama ta tashi, Allah ya ce fa udkhilu nara, sai aka shigar da su wuta. Wato aka dinga masu azaba da wuta a cikin kabari, in kuma alkiyama ta tashi a mai da su cikin wuta din. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara, ba su samu wani mataimaki koma bayan Allah ba. Wa qawluhu, cewar kuma Allah madaukakin sarki, innahum kanu qauman amin, ai anil haqqi, su sun kasance mutane makafi, wato makafi daga barin gaskiya. La yubsirunahu wa la yahtaduna ilayhi, ba su ganin gaskiya duk yadda ta fito karara, sannan kuma ba su shiriya zuwa gare ta. Fa bayyana ta'ala fi hadhihi alqissa annahu intaqama li awliyaihi min a'da'ihi. A cikin wannan kissa sai Allah ya nuna cewa yayi uquba, Yayi azaba ga maƙiyan muminai, ga maƙiyan waliyan shi, wanda wannan mun faɗe shi tun farko. Tun farko mun ji Imamu Sa'adi ya ce wa'annan ayoyi suna ƙunshe da bayanin da'awar annabawa zuwa ga tauhidi, suna kunshe da bayanin cewa mabiya annabawa suke cin nasara ko yaushe. To haka abun yake. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa fil akhirah. Mu muke taimakon manzanninmu da wanda suka yi imani a nan rayuwar duniya da kuma lahira. To da haka wannan kisa da muka ji bayani ne Allah ya mana na cewa annahu shi Allah intaqama li awliyaihi, ya isan ma waliyan shi, su ne muminai masu takawa, min a'da'i, daga makiyan shi. Wa anja rusulahu wal mu'mini, kuma Allah ya tsiratar da manzon shi da muminai. Wa ahlaka a'da'ahum min al-kafirina, ya kuma halakar da makiyansu daga cikin kafirai. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah maɗaukaki ya faɗa a wata surar, ya ce inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'adhiratuhum wa lahum al-la'na wa lahum su'ud dar. Allah ya ce inna lanansuru rusulana, lallai mu za mu taimaki manzanninmu, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, fil hayati duniya, a cikin rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da kuma ranar da shaidu zai tsaya, wato masu shaidu za su tsaya su yi shaidu. Yawma la yanfa'u zalimina ma'adiratuhum, ranar da uzurin azzalumai bai amfani, walahum la'ana, kuma la'ana ta tabbata gare su, walahum su'udda, kuma suna da mummunar makoma, mummunan gida. Wa hadhihi sunnatullahi fi ibadihi fi dunya wal akhirah. Wannan ita ce sunnar Allah a cikin bayinsa duniya da lahira. Annal aqibata lil muttaqin, ƙarshen ƙwarai na masu jin tsoron Allah ne. Wa zafara wal ghalabata lahum, sannan su ne masu cin nasara. Haka duk yadda aka wulaƙanta masu gaskiya, aka tozartar da su, aka wulakantar da su, ƙarshe dai su ne masu nasara. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci masu bin sunna tai, sai ya ce la yadurruhum man khadhalahum wala man khalafahum. Duk wanda ya tozartar da Ahlus sunna bai cuta masu, wanda kuma ya tabar da su bai cuta masu. Tabarwa ita ce lokacin suke neman taimako a sa masu ido a haita batunsu, wani ita ake kira tabarwa, man khadhalahum. Kana ji kana gani ga 'yan uwanka, danginka, Ahlus sunna, ma'abuta gaskiya, wanda suke kan tafarkin salaf, ana tozartar da su, ana walakantar da su, ana zagin su, ana hana masu tallata da'awa ta gaskiya. Kana da iko ka taimake su, amma ka sa masu ido ka ki taimaka masu. To rashin taimakon ka, taɓarwa ka gare su bai cuta masu, haka mai saba masu bai cuta masu. Da haka malamai suka ce cewar da annabi ya yi la ya zalu ta'ifatun ko la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala alhaq, wasu al'ummata su ne wato Ahlus sunna, annabi ya ce ba za su gushe ba akan gaskiya har alkiyama ta tsaya. Sai ya siffanta su da wa'annan abubuwa din guda biyu, ko sai ya faɗi wa'annan abubuwa din guda biyu, ya ce la yadurruhum man khadalahum, duk wanda ya tabar da su bai cuta musu. To wannan ana nufin daga cikin su a samu wani Ahlus sunna wanda yana kan tafarkin salaf, amma kuma ya ƙi taimakon ƴan uwan shi Ahlus sunna, ya tabar da su, ya ƙi tallafa musu, yana da kuma iko ya tallafa musu. To shi annabi ke nufi da man khadalahum, wato wanda ke cikin su, dan gidansu, dan uwansu, dan cikin gida, ya ƙi taimakon su, ya sa masa ido. Kamar abin da muke ji daga wasu, cikin ƙyale su, yan rigima ne, sun ja rigima, su kowa ba daidai yake ba, su ɗaya daidai, kuma shi cikin su yake, amma kuma yana faɗi irin wannan magana, yan rigima ne, ba su da aiki sai raddi, ce wani ba kan daidai yake ba, wani ba kan wani dan bid'a ne, wani majruhi ne, wani kaza ne. Sai ga dan uwa wanda ke cikin su shine kuma zai tabar da su. To.
To irin wannan shi Annabi ke nufi da la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum. Shi kuma na waje kenan. Duk dan bid'a da zai saba wa Ahlus sunna ba zai cutar da su ba. Da haka cikin gida kake, waje kake, su dai ma'abuta gaskiya Allah zai taimake su. Sunna ce ta Allah. Da haka Ibn Kathir yake cewa wa hadhihi sunnatullahi fi ibadihi fi dunya wal akhirah. Wannan sunna Allah ce a cikin bayansa cikin duniya da lahira. Annal aqibata lil muttaqina, ƙarshen kware dai yana ga masu jin tsoron Allah. Wa dhafra wal ghab wal dhafru wal ghalabu lahum, sanan cin nasara, rinjaye duk nasu ne. Kama ahlaka qauma Nuh bil gharaqi wa najja Nuhan wa ashabahu al mu'minin. Kamar yadda muka ga Allah ya tsidatar da Annabi Nuhu, ya nutsar da mutanen shi, ya tsiratar da shi, ya tsiratar da wanda suka yi imani tare da shi. To haka Allah ke taimakon gaskiya da ma'abuta gaskiya. وقال مالك عن زيد بن أسلم كان قوم نوح قد ضاق بهم السهل والجبل. الله أكبر. Zaid ibn Aslam ya ce mutanen Annabi Nuhu taimakon Allah bai zo masu ba sai bayan ƙasa da duwatsu sun ƙuntata gare su, ba su da inda za su sarara, ko ina an tsane su, kowa ya ƙi su. To lokacin da tsanani ya kai tsanani, to lokacin ne taimakon Allah ya zo. Kuma ka dubi annabawa da manzanni, haka al'amari yake gare su. Kowane annabi sai al'amari ya kai ya kawo, an kai shi ga bango, sannan taimakon Allah ya zo. Ka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, sai da kai ga an yi gangami, an zo gida ne, an kewaye gidan, duk abin da aka yi an yi na cutarwa, ƙarshe an kai ƙarshe a je gidan shi a kashe shi. An zo an kewaye gidan, manzo Allah ya fito yana zuba masu kasa, Allah ya makanta idanunsu, Allah ya makantar da idanunsu. Manzo Allah ya je ya shiga kogon Saur, shi da babban abokinsa, amininsa Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda. Suka zauna cikin kogo cikin tsoro, musamman shi Abubakar shi ke da tsoro, amma shi Annabi bai tsorata ba, dan ya san taimakon Allah yana tare da shi. Nan take sai gashi Annabi na ce ma dan abokinsa cewa la tahzan, inna Allah ma'ana. Ya kwanta masa da hankali. Sannan Allah ya bashi hanyar fita, suka fita suka je Madina. Allah ya bashi ƙarfi, ya bashi mabiya, ya dawo ya yaki mutanen Makka. Har aka zo aka ci Makka da yaki. To sai al'amari ya kuntata, ya kai ya kawo, sai taimakon Allah ya zo. To haka Zaid ibn Aslam ya ce ma kana qaumu Nuh qad daqa bihim as-sahlu wal jabalu. Mutanen Annabi Nuh komai ya masu kunci, ƙasa ta masu kunci, duwatsu sun masu kunci, ba ragowa, ba sani ba ragowa, haka suka dinga gani duk inda suke. To da al'amari ya kai haka, sai wani halakawa ta zo, sai Allah ce fa anjaynahu walladhina ma'ahu fil fulk wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina. To haka sunna Allah take. فقال عبد الرحمن بن زيد بن أسلم ما عذب الله قوم نوح إلا والأرض ملأى بهم وليس بقعة من الأرض إلا ولها مالك وحائز. مالك عبد الرحمن بن زيد بن أسلم yace Allah bai halaka mutanen Annabi Nuhu ba sai da ƙasa ta cika da su, dukkaninsu sun ƙaryata shi, babu wani ɓangare a cikin ƙasa face yana da wanda ke da shi, sun cika ƙasa ko ina, sannan Allah ya halaka su. وقال ابن وهب بلغني عن ابن عباس أنه نجا مع نوح في السفينة 80 رجلا أحدهم جرهم وكان لسانه عربيا. Haka Wahab ibn Munabbih cikin labarin ya ce labari ya zo man daga Abdullah ibn Abbas annahu naja ma'a Nuh fi safinati 80 rajulan. Abdullah ibn Abbas aka ce ya ce mutum 80 ne suka tsira a cikin wannan jirgin ruwa. Ahaduhum Jurhum, ɗayansu ana ce masa Jurhum.
Wa kana lisanuhu arabiyyan, kuma balarabe ne. To ta hanya shi aka samu Larabawa. Rawahun Ibn Abi Hatim. Ibn Abi Hatim ya roto ina athar guda biyu, wancan da wannan da muka ji, a cikin tafsirinsa. Wa qad ruwiya hadha al-athar al-akhir min wajhin akhar muttasil an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Kuma Ibn Kathir ya ce an ruwaito wannan athari na ƙarshen nan na faɗin adadin waɗanda suka tsira a cikin jirgin ruwan, an ruwaito shi daga Abdullahi ibn Abbas ta isnadi muttasil. Allah ya ƙara masa yadda. To muna roƙon Allah ya sanya mu cikin ma'abuta gaskiya wanda Allah ke taimako a nan duniya da lahira. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah saka wa malam da alkhairi, amfanar da mu da abin da muka ji. Akwai tambaya ɗaya da muke da ita. Wannan ce, ala gafarta malam, ko akwai bambanci tsakanin sallar namiji da sallar mace wurin bayyana karatu ko asirtawa?
Babu bambanci tsakanin sallar namiji da mace a wajen asirtawa inda ake asirtawa da bayyanawa inda ake bayyanawa. Haka siffar sallar ba ta da bambanci, sai abin da shari'a ta bambanta, kamar rufe jiki gaba ɗai. Ita mace tun daga kanta har duga-duganta wajibi ne ta sa hijabin da zai rufe jikinta kaf, ba abin da zai bayyana sai fuskarta da tafunan hannu. Wasu malamai kuma suna ganin in ta zo sujada duddugen ta ya buɗe ba laifi, ko ta zo ɗagowa hijabi ya ɗage a ga kafarta ko duddugen kafarta, babu laifi. Amma dai wajibi ne ga ita mace ta rufe jikinta gaba ɗai. Shi ko namiji kaga al'aura ta kawai zai rufe, karama da babba. Sannan wajibi ne kuma ya rufe kafaɗun shi. Amma ita mace dole, shi namiji ko ya sallah ba hula ta yi, ko ya sallah ana ganin kwabrin shi ta yi, inda ya rufe daga cinya zuwa sama, sannan ya rufe kafaɗu, sallah ta yi. Amma ita mace wajibi ne ta rufe jikinta duka, ba a ganin komi a jikinta sai fuska da tafunan hannu. Ta haka siffar sallar namiji tun daga kabbara har sallama ɗaya take da ta mace. Da lokacin da annabi ya sallah a cikin masallacinsa akwai maza akwai mata. Bayan ya gwada musu siffar sallah sai ce yayi haka ne domin su san sallah ta su koya su kuma iya su kuma yi sallah kamar yadda yake yi. Wasu bambance-bambance da wasu malamai suka ambata ba su da dalili, kamar cewa ita mace ta yi asirce a wurin da ake bayyanawa, kamar cewa shi namiji ya buɗe ƙawahun shi, ita kuma mace ta haɗe ƙawahunta wajen sallah. Wannan bambance-bambance ba su da wani dalili. Haka cewa ita mace zaman sallarta ya bambanta da zaman sallar namiji, za ta zauna ba yadda namiji ke zama ba, shi ma wannan bai da wani dalili. To wannan bambance-bambance da wasu malamai suka faɗa ba su da wani dalili. Daga Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah da ya yi sifar salatin nabi, bayan ya yi asalin wanda ya ƙunshi bayani mai faɗi, sai ya zo kuma ya tace bayanan da suka fito da siffar sallar, sannan kuma ya zo ya fiye wani talhisi. To a cikin talhisi a ƙarshe ya yi bayanin cewa ba wani bambanci tsakanin sallar namiji da sallar mace, sai abin da shari'a ta bambanta, kamar da abin da muka ji na rufe jiki gaba ɗaya. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.